Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Ana fargabar cewa ƙungiyar ISWAP mai tayar da ƙayar baya a Yammacin Afirka ta kashe wani ɗan sanda a ƙaramar hukumar Damboa da ke jihar Borno. Lamarin na zuwa ne bayan mayaƙan ƙungiyar sun yi garkuwa da jami'in ɗan sandan da kuma iyalansa a hanyar Damboa zuwa Biu a jihar ta Borno. Wasu 'yan ta'addan Boko Haram biyu masu alaƙa da juna, Ibn Ali da Jafar Abdullahi, da suka tsere daga sansanin Boko Haram sun miƙa wuya ga sojojin Brigade na 21 na sojin silke a ƙarƙashin shirin Operation Haɗin Kai da ke ƙaramar hukumar Bama. Rahoton ya ce 'yan ta'addan sun ajiye makamansu ne a daidai lokacin da Operation Haɗin Kai ke ƙara ƙaimi wajen ganin sun karkaɗe sauran 'yan ta'addan da ke yankin. Allah ya yi wa Yariman Masarautar Zazzau kuma Hakimin Ikira, Injiniya Aminu Umar rasuwa. Hakimin ya rasu ne bayan ya halarci bukukuwan sallah da masarautar ta gudanar. Marigayin, wanda shi ne Hakimin Ikira, ya fito ne daga zuri'ar marigayi Sarki Ɗalha daga gidan Bare-bari a masarautar Zazzau. Ya taɓa riƙe muƙamin shugabancin Hukumar Ruwa ta Jihar Kaduna. Marigayin, wanda ke riƙe da sarautar Walin Zazzau, yana ɗaya daga cikin masu riƙe da manyan muƙamai a masarautar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: taura biyu ba ta taunuwa. Taura biyu ba ta taunuwa, karin maganar mu kenan a yau Litinin. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Rukayya Ahmad Bello ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka. Bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.